أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Muna gode ma Allah wanda ya mana arzikin haɗuwa a wannan rana mai albarka ta Asabar, 26 ga watan Safar, hijiran masoyin Allah Annabi Muhammad.
Yau Lahadi.
Sallallahu, yau Lahadi ko?
Yau Lahadi.
Lahadi 26 ga watan Safar, hijiran masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wadda take daidai da 9 ga watan 8 shekarar 2026 a lissafi na miladiyar rayuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Mun haɗu a wannan kwaleji mai albarka, kwalejin da ake mata laƙabi da Aminu Sale, nan cikin birnin Azare a ƙasar Katagun, jihar Bauchin Najeriya, don taya ɗalibai farin ciki da murna da addu'ar samun nasarar gama wannan karatu da suka yi ko kuma yaye su da za a yi. Ina yi mana addu'a, waɗannan ɗalibai da za a yaye su, Allah ya sa ma karatunsu albarka. Kuma Ubangiji Allah ya ba su aikin da za su taimaki kansu, su taimaki addinin Musulunci, su taimaki ƙasarmu Najeriya.
Amin.
Waɗanda suke cikin karatun da wanda suka fara da wanda suka kusa gamawa, Allah ka duba lamarinsu, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah kai mana albarka cikin lamuranmu gabaki ɗayansu, kai mana arzikin cikawa da kyau da imani.
Amin.
Kafin in gabatar da abin da zan faɗa, ina miƙa godiya ta musamman
da ta'aziyya
zuwa ga shugabar wannan kwaleji, wacce take yaya ce a gare mu, kai babban wa ma ana cewa uba, tunda iyaye namu ba sa raye. To wannan uwa tamu, Hajiya Sadiya Asabe Muhammad, Wacce ake ambatanta da professor.
Professor.
In ka ji an ce professor, to lakabin ya riga an kai ƙarshe a karatu. Akwai rijistara da sauran waɗanda ban san ko su wane ne ba.
Masu riƙe da mukamai.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sanya musu albarka, ya sa su gama lafiya. Wannan ɗalibai, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ƙara muku albarka. Mata, Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya kula da rayuwarku. Allah ya hana ku faɗawa cikin nadama da damuwa a duniya da lahira.
Amin.
Waɗanda suka gayyace mu wannan taro, muna musu godiya saboda kyautata zato. Kasancewa yadda yanayin wurin yake, an samu cikowa kuma wurin har yanzu bai samu natsuwa ba.
Gaskiya.
Sa'an nan kuma ga yanayi irin na gari da zafi, duk da yake ko kun fi mu sabawa da shi, amma za mu taƙaita zuwa ga abin da ya samu. Alaramma, Allah ya faɗi wata aya a cikin Suratun Nisa'i, ya ce: "Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha."
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين العدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
‘Yan uwana, kun ji abin da Allah ya karanta ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta hanyar wahayi.
Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Lalle ne Ubangiji yana umartar ku da ku ba da amana ga masu amana. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala commands you that you restore deposit to their owners. You should give the amana to their owners. Ku ba da amana ga mai amana. Ko baka shiri ma da mutum, ka ce ai wannan mutumin arziki ne, ni dai kawai ba ma shiri. Amma kada ku zo don kuna saɓani kuma ka ce ai wannan ko sallah baya yi. Baka yi amana ba. Amana ce tsakaninka da Allah. Akwai amana tsakaninka da mutane. Akwai amana wacce Allah ya ɗora maka tsakaninka da ranka ko da jikinka. Wannan aya Allah ya fara gaya mana ku ba da amana ga masu, amma ya ce wa iza hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane a matsayinka na wanda za ka yi ma mutane alƙalanci, ko dai iyalinka ko ‘'ya'yanka ko almajiranka ko ɗalibanka ko waɗanda kake jagorancinsu ko wanda aka ce za ka yi musu abin da ya shafi menene za a yi sulhu a tsakaninsu, Allah ya ce an tahkumu bil adli, ka yi hukunci da adalci. If you judge between mankind, you should judge justly. Duk abin da za ka yi, kakka duba wannan ɗan uwana ne, a wannan ya alaramma na ne, ya zo ya abu ba daidai ba, sai in ce alaramma, abin da ya yi a wurin nan kuskure ne, kai da ban san ka ba, kai kake da gaskiya.
Shine adalci.
Wannan shine musulunci. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'izukum bih. Ubangiji na madalla da abin da ke muku wa'azi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira. Ubangiji ya kasance mai ji ne, ji da ba irin namu jin ba, domin yanzu Professor Halima Asabe tana zaune a nan, bata san abin da ake magana a wajen hall ɗin nan ba da ake yanzu a gidanta ba, yanzu a ofis ɗinta ba san me ke faruwa ba. Amma shi as-sami'u al-basiru Allah yana ji, yana ganin abin da kai baka isa ka ji shi ba, baka isa ka gan shi ba.
Allahu akbar.
Abin da ya ɓoye ma Allah ya san shi. Lokacin da Sayyidina Aliyu dan Abi Talib ya karɓi makulli daga Usman dan Talha wanda yake rufe ɗakin Ka'aba, saboda Allah shine mai ilimin zukatan mutane, sai ya gane wannan mutumin yana son aikin na alheri, kuma wannan mutumin mai amana ne, ba azzalimi ba ne. Sai Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan aya, ya sanar da manzo Allah sallama wanda ya fi kowa gane bayani da ake yi. Allah bai halicci wani mai ƙwaƙwalwa irin ta baban na Fadimatu ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi
Yace ka karɓo makullan nan a hannun Aliyu dan Abi Talibin, kamar ma da Usman dan Talha ya ci gaba da kula da ɗakin Ka'aba domin a taimake shi akan wannan lamarin na addini. To ranar da aka ba da wannan shekara 1400 da wani abu, wannan gidan har yanzu suke riƙe da makullin ɗakin Ka'aba.
Allahu akbar.
Wanda ya wannan hukunci shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan aya tana nuna mutane muhimmancin amana. Yace akwai ayoyi a cikin Alkur'ani guda 700 waɗanda suke goya ma wannan su aya guda ɗaya don a nuna mutane muhimmancin amana. Duk al'umma da za ta zauna babu amana a tsakanin su, wannan al'umma tana cikin bala'i. Za ka ji al'umma tana kuka. Idan za mu taso don zuwa nan garin, idan da da ne za mu iya bari sai na yi bacci na huta an fito ƙarfe 2.
Allahu
Ai ni da kai muna tasowa a cikin ƙasar Nijar daga Jiga Hattawa muka taso da kai, tafiyar mu a ba ita bace ta ƙarshe. Waccan tafiyar da muka yi ƙarfe 2 na dare muka taso.
Akbar.
Muka yi tafiya cikin Nijar, kafin mu zo boda gari ya waye. Amma da gari ya waye, lokacin da muka zo Jibiya ta nan jihar Katsina, rana ta yi, amma sai muka fara tsoro saboda mun shigo Najeriya. Amma a Nijar da muke tafiya ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4 na dare, ƙarfe 5 na dare, ba ma jin tsoron komai saboda amincin da ke cikin tafiya na tsaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin ba da amana ga masu su. Allah ramma, idan kana da ɗa, amana da Allah ya baka, ya ɗora maka nauyin ka bashi ilimi, ka bashi tarbiyya, ka karantar da shi, kai ma ladabi. Idan kana da ya, ka bata ilimi, ka bata tarbiyya, ka zaba mata mijin da za ta tsira a duniya, za ta tsira a lahira. Idan Allah ya baka shugabanci, kamar yadda Allah ya baiwa ita wannan mama tamu Professor Hajiya Sadiya, Ya ce Allah ya ce ki yi amana. Idan ka ɗauko wani kana aiki da shi, kaga zai haifar ma da mutane matsala. Wannan shine ka'idar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta da al'umma. Amanan nan Allah zai tambaye mu ita. Ya ɗora ma sammai da ƙasai amana, sun kasa ɗauka. Allah ya ɗora ma duwatsu amana, sun kasa ɗauka. Amma me Allah yake cewa?
إنا عرضنا الأمانات على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ya ce hakika na ba da amana zuwa ga sammai, wal ardi da ƙasa, wal jibali da duwatsu. Allah ya ce da sama da ƙasa. Ku duba da girman sama, ba wannan saman ta silin ɗin wannan wurin ba, saman da Ubangiji ya halitta, wata sama akan wata sama, wata sama akan wata sama. A wannan koleji mai albarka ana karantar da ku ilimi na kimiyya, kuma a cikin kuma akwai wanda aka karantar da shi rotation and the revolution of the earth. Duniyar nan da muke ciki tana zagayawa, kullum za ta zagaya a cikin awa 24, tana matsawa ta dawo daga inda ta tashi, falakin da Allah ya aje ta ya umarce ta zauna. Ba wanda zai iya buga maka shekarun da Allah ya halicci duniya ya aje ta inda take a yau. Wannan duniyar da muke ciki akwai duniyoyi, akwai halittun Ubangiji. Idan ka ɗauki wannan duniyar ka haɗa ta da halittun Ubangiji, ba girma gare ta ba. Duniyar nan da muke ciki, wacce a yau muna da population ɗin mutane not less than 11 billion a duniya. Idan ka ɗauki ƙasashen da suke ƙasar India, ƙasar China, su suke da rabin mutanen duniya a population. Wannan ƙasashen guda biyu, idan duniya mutane 100 ne, to in Allah ya soya da sai ka samu mutum 50 a India da China. Amma da yawan da India take da shi, da China, da America, da Africa, da Australia, da Asia, da Arab, da ina da ina, duk muna yawo ne, muna zama ne akan wannan duniyar da muke ciki. Kashi 71 a cikin kashi 100 na wannan duniyar ruwa ne. 71% na wannan duniyar da muke ciki ruwa ne. In ba Allah ba, babu wanda ya isa wannan al'amarin. Kashi 29 da muke da gidaje da daji da gonakinmu da filaye shine inda tsibiri yake a cikin wannan duniyar tamu. Da za ka ɗauki ɗan adam, duk wanda ke cikin hall ɗin nan, in bai taɓa zuwa bakin ruwa ba, in ya kalli ruwa ya kamata ya gane akwai Allah. Da ka je bakin ruwa a Lagos, ko ka tafi ƙasar Atlantic Ocean, ko ka tafi ƙasar Sudan, ko ka tafi ƙasar Saudi Arabia, ko ka tafi ƙasar Misira, ko ka tafi wasu ƙasashe, ka je bakin teku ka kalli ruwa wanda ya fi wannan tudun ƙasar girma, yadda jiragen ruwa suke yawo a ciki, za ka gane Allah Allah ne. Kai ka san ba gwamnati bace ta riƙe wannan ruwan, ba masu ilimin kimiyya ba ne, ba ma abota wata, Allah ne yake da wannan aikin. Ka san dole ka bi Ubangiji. Ya ce amma da na kira sama da ƙasai ɗin ba su ɗauka ba, duk da girman wannan duniyar wacce Allah ya aje falakin rana tana tsaye. A inda Allah ya aje duniyar rana daban, inda Allah ya aje duniyar wata daban. Sai Allah ya umarci duniyar mu tana yin ilaji, tana zagayawa. Allah yana tuba dare. Katagum jihar Bauchi a Najeriya, a Afirka ta Yamma. A yau ɗin nan, a yanzu ina tsammanin ƙarfe 11 da minti 20 da wani abu muke. Yanzu wata ƙasa yanzu suna nan suna bacci ƙarfe 2 na dare. Yanzu wata ƙasa yanzu suke sallar magariba. Yanzu a wata ƙasa yanzu suke yin sallar asubahi. Wanda ya tsara wannan shine Allah. Allah ba zai taɓa ɗaukar lokacin azahar ɗin mai kai ma wata ƙasar lokacin sallar azahar ba. Tunda Allah yake fitar da ƙarfe 2 a nan, yake fitar da ƙarfe 2 a America, yake fitar da ƙarfe 2 a Malaysia, wani wurin dare suke yi, wani wurin rana suke yi, wani wurin safiya ce, wani wurin yamma ne. Allah bai taɓa ranar da aka yi kuskure ba, saboda aikin da yake ba mai taimakonsa. Wannan duniyar ta rana ta fi duniyar da muke ciki girma sau miliyan 93. Kuma duniyar nan ta rana ma ba ta tamu ba. Da za ka ɗauki duniyar rana ka jefa ta akan al'arshin Allah, kamar ka ɗauki ƙwayar gero ne ka sake shi a tsakiyar Najeriya. Ƙwayar gero ƙwaya ɗaya ka jefo shi a tsakiyar Najeriya, ka ce kana neman shi. Idan ka ɗauki duniyar rana wacce ta ninka duniyar ta duka duniyar da muke ciki so 93 miliyan, So miliyan 93. Amma Allah da ya umarce su ya ce ku riƙe amana, suka ce Allah muna jin tsoro. Wa hamala hal insanu, sai mutum ya karɓe ta ya ce Allah ba na amana. Menene amanan nan? Shine alaka ta ɗaukar nauyi. Innal insana, Allah ya ce kaga shi mutum kana zaluman jahula, ya kasance yana da zalunta kansa. Da ya gane girman amanan nan, wallahi da bai ɗauka ba. Wataƙila da a miƙa aljanu ko a miƙa dabbobi ko a miƙa ma wasu. In aka samu wanda zai sha wahala sai ya ɗauka. Wannan amana ita ce take ba mu wahala. Allah ya ce innahu kana zaluman Jahula.
jahula.
‘Yan uwana, akwai amana tsakaninmu da Ubangijinmu. Ke kina da amana tsakaninki da mijinki. Wata mijinta Allah ya bata amana. Wani mahaifinki sai ya ci bashi zai biya miki kuɗin makaranta, ya kawo ki makaranta. Duk daren duniya in ya farka bacci, duk motsin da yake, wallahi yana tunawa da ke, sai dai ki ɗauka ko da bai kira ki ba, shi ya san kina cikin ransa. Kada ki ci amanar babanki, kada ki ci amanar mijinki, kada ka ci amanar mahaifinka, kada ka ci amanar shugabanka, kada ka ci amanar mutane, domin wannan amanar duka sai Allah ya tambaye ka akan abin da Ubangiji ya baka nauyi a kansa. Suka ƙi ɗaukarta, suka ce su ma suna jin tsoro, amma ɗan adam ya karɓe ta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mana fassara dan kai ka gane menene amanan nan, ka ji tsoronta, dan akwai wanda ake bashi amana ya ci amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke mai kai mu filin kiyama, ya gaya mana abin da zai faru, sai ya fassara mana aya. In ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai maka wannan fassara ka gane. Yace wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Wa in minkum, babu ɗaya daga cikinku, da ni da nake wannan wa'azin, da alaramma wanda yake ja bakin nan, da Professor Sadiya Asabe Muhammad, da rijistara, da mataimakin provost, da wane da wane da kowa a nan wurin, ina rantse mana da Ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce illa wariduha, dukkan mu nan sai mun hau kan siraɗi ran tashin alƙiyama.
sallallahu
Shi kuma siraɗin nan wata gada ce mai tsananin santsi wacce take bi ta kan wutar jahannama. Akan wannan tafiyar, akan wannan hanya ta siraɗi, akwai ƙugiya guda biyu. Wata ƙugiya ce da take riƙe mutum ta janyo shi. Ta ɗaya ya ce akwai ƙugiya ta amana, akwai kuma ƙugiya ta zumunci. Duk mutumin da za a bashi amana a duniya ya ci amana, to sai ya ɗauko hanya a tafiya siraɗi. Wani zai wuce siraɗi ɗan agaji ga mai fasara waɗanda ba sa jin magana. Sai na matso kusa da Allah Ramma, sai na ce da shi, Allah Ramma, kaga tun daga Kaduna da taso, duk duniya banda aminin da ya wuce ka. Shi yasa na zo Azare dan ga abokansa. Sai ya kira wani aboki ya ce, ka san mutumin fa ya zo, ban gaya maka za a zo wurin ba? Kafin ka kai jama'ar ya gaya mutum 20 matsalar da ka zo ka gaya mai, shi ba zai ci amana ku ba. Yana hawa gwamna ko yana hawa sanata ko yana hawa kaza, sai ya je sai gida a Switzerland, kuma bai gaji arzikin nan ba, ba kuɗin ubansa ba ne, kuɗin jama'a ya ɗiba saboda cin amana. Mutum ya kama hanya zuwa aljanna ran tashin alkiyama, sai Allah ya ce wannan mace amana ne, fusgo shi. Sai a kamo wannan kugiyar, sai ta fusgo shi, sai ya yi to jahannama. Rabbana innaka man tudkhilin nar, inji Allah.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Na'am. Ka kuskura ka shiga wutar jahannama, kai Allah, wanda ka shiga da shi wuta, faqad aka zai taho, Allah ka jefa shi cikin ƙaunar shi, ka tozarta shi Allah. Wa ma zalimin min ansar. Azzalimi, duk wani azzalimi bai da amana, wallahi bai da mataimaki a wajen Allah. Amma bari in mana misalai dan dan adam ya fi gane misali. Bari in fara da iyayenmu mata, kasa su ne hukuma. Iyayenmu mata, akwai wata mata da mahaifiyarta ta gaya mata cewa ta nemo miji.
To su mutanen arziki, ita mace tana addu'a ne Allah ya bata miji na gari. Kai kuma abin da ake buƙata, kai ne kake buƙatar mace mai kyau. Ƴaƴan da zaka haifa suna buƙatar uwa ta gari ne.
Ya a sata inuwa.
Idan matarka ta fi kowa kyau a garin nan, amma a ce ƴan iska ce, ba ta da mutunci, idan ƴaƴanka suka tashi suka ita ce ta haife su, to kullum kwanan duniya suna cikin baƙin ciki. A ce mahaifiyarka akwai matsala. In kuma fara kake nema, ko da mai ya ce, to wataƙila ma sai Allah ya jarabe ka da shafe-shafe. Ya suna abin, bleaching ko? Ka san ita mace mai bleaching ta ɗauka za ta haifi fararen 'ya'ya ne, bayan Allah ya yi ta baka. Idan Allah ya jarabce ka da kwaɗayin mace,
Fara fata.
ka auri mai bleaching, to riba ka ɗaya ce kawai: idan ta tsufa, Allah ya cire kyan bleaching ɗin, ba zai karɓe ta ba. Ka huta da kunna data ka kalli horo, Allah ya kawo maka horo har cikin ɗakin ka. Ya haƙuri malam, to ai tuzuru za da kai shi.
Yawa.
Ka san ban taɓa ganin gari mai yawan tuzurai irin garin nan ba.
Gaskiya.
Ba zan ce komai ba tukuna, sai an jima. Ya auri wata mata, wani ma'aikacin gwamnati, wani ma'abocin ilimi wanda ya yi karatu mai yawa. Da ya auri matar, ashe yarinyar nan da ya aura akwai ɗan uwan mahaifiyarta ta zo ta aure shi, amma ba shi da aikin yi. Ka san soyayya, soyayya da kake kallo ba ta maganin yunwa. In za ki aure, haƙƙin iyayenki ne su nemo miki wanda yake da sana'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ke kuskure kika aure namijin da bai da sana'a, zaki ci ubanki. Ki aure namiji, amana ce Allah ya ɗora miki. Ki aure namiji mai hankali, mai tarbiyya, wanda ake iya mai faɗa.
Yawa.
Ba namijin da ba duk a ce duk Azare, dangin uwa da dangin uba, ba wanda ya ce kayi kaza ka bar kaza. Bata gaya mai cewa wannan mutumin saurayinta ba ne. Kullum ya zo gidansu, sai ta zo da wannan tsohon saurayin nata, sai ta nuna ta aura. Sai tun da ya ganta a ɗakin, ya gan shi a ɗakin mahaifiyarta, ai kaga bai da buƙatar bincike, yana ɗaukar shi a matsayin muharrami ne. Ashe tana son shi ne bai da sana'a. Kaga cin amana. Bayan ya aure ta, rannan ya zai tafi workshop daga garinsu a nan arewacin Najeriya fa, daga garinsu zuwa Lagos sai ya shiga jirgi. Ya sallama da matarsa, ya ce za mu je mai sati guda. Ita ta zaɓen mai kaya da huluna, takalma da turare da kowai kuma ta mai akwati, suka yi sallama. Bayan ya tafi, yana tafiya ya je airport, yana jiran lokaci jirgi zai tashi ƙarfe 3:30 na rana. Sai aka kira shi, gashi ya sai ticket. Sai aka ce ai wannan taron da za a yi an riga an ɗage shi, an samu matsalar tsaro, sai an kira su wani lokaci. Kaga yanzu a matsayin shi na mutumin arziki, ai tafiya ta kare, sai ya dawo gida.
Sai gida.
To yana airport ya riga ya sallami direbansa, shi kuma direba ya dawo da mota gida, ya aje mota. Abin da nake so in nuna maka, dan adam wani hisabin sai a gaban Allah. Da ya dawo gida, direban ya aje mota, shi kuma ya nemi direban a waya bai samu ba. Don haka sai ya yanke shawara, ga ruwan sama ya tsinke, me zai hana ya ɗauki drop ɗin mota ta dawo da shi gida? Lokacin da zai dawo gida, don sai ya dawo garin su da nisa tsakanin inda ya tafi, bai iya shigowa gida ba sai dare, bayan ƙarfe 9 na dare. Da ya dawo gida ana ruwa, ana ruwa. Ya kira wayar matar, sai ta ringing wajen sau 10 bata ɗauka ba, saboda ta aje waya a nesa da ita. Kuma dama ka san aje waya a wajen mace ai mai sauƙi ne. Tana iya sa ta a cikin purse ta jaka karama, ita kuma purse ɗin jakar a janyo durowa a sanya ta, ita kuma durowa tana cikin ɗaki, ita kuma matar ta fito tsakar gida tana fira. Sai kai mata miss call 80. Kai saboda kirkin mata ba da tsari da capacity irin na mata, wallahi kana iya sa mata ka katin naira 5,000 dan ta kira ka yi tafiya. Sai ta kira kawarta ko yawarta, sai ta cinye katin, kai ta maka flashin, ta rufe ka da faɗa. In ma ka taso kai magana, ta ce ina ta kiran ka, ina ta kiran ka.
Kuma sun fi ku tausayi ba. Mata akwai tausayi, mata akwai tausayi. Balantana matan Azare masu tsafta, masu ilimi, masu yanga, masu mutunci, masu iya wulaƙanci. Don Allah ku saurara mu ƙarasa, ku yi haƙuri ku saurara mu ƙarasa.
Na'am.
Da ya dawo gida sai ya ga bata ɗauka ba. To yana da sufayaki, sai ya buɗe jakar shi ya ɗauko ki. To akwai ƙofa ta baya da ya buɗe, yana shiga falonsa bai lura ba sai ga kayan namiji. Ta ɗauko wannan saurayin nata suna ɗakin mijinta, mijin fa ɗakin mijinta ba, ta kawo namiji saboda tsabacin amana.
Sai
Wallahi ya shigo da abin da ɗinsa, yana shigowa ɗaki sai ta da matarsa. Ita kuma ko a mafarki ka san kaga Allah ya tona bawa asiri a lokacin da kaga wani laifi, wallahi ya daɗe ina laifin Allah ya kirfa mai asiri. Zai wahalar gaske. An rama man sabiya na man CIO, wallahi zai wahalar gaske kaga mutum yau an kawo shi, yan sanda sun riko shi, an kawo shi kotu, yana da masa Allah ya fara masa shago ya ɗauki waya ba ya
Zare muna.
Sai ya mai ta Imamu Aliyu dan Abi Talib ya ce da wani mutum mai kuka a kotu, ya ce ga gaskiya.
Amin, mun tashi zan kira ka insha Allah.
Ko sai ga matarsa da nan, wannan yaron da ya samu aiki a ofisinsa a kan gadonsa, saboda haka sai ya fara ganin jiri, bai iya magana ba, bai iya magana ba. Ƙarfe 10 saura na dare, yaron yana ta kuka, kukan banza, kukan ƙarya, maci amana, munafiki. Kayan sai fita ya bar gidan. Sai kayan ya masa sai Allah, idan kana da dama kuda da safe ka zo, saboda shi ba zai ce ka shiga tafi gidan uba ba, saboda an yi mutum shi ka da shi. Ka san namiji mai hankali yake mai rufe. Wallahi ya matan nan tana kuka ta kasa tashi a bargon nan. Kafin a kira sallah asubahi, ashe ta rasu a zaune, ta mutu saboda baƙin ciki, zuciyarta ta buga, saboda ita da kanta ta zargi kanta, san ta ci amana. Mana ta ci amana fa bai kada ka kuskura ka ci amana wanda ya da kai, musamman wanda ya da kai. In ka ci amana sa, Allah ba zai barka ba. Malam, na karanta wani labari da kakanin nan. Wani bature yana kiwon kare. Ka san dai Allah ya ba kare ƙwaƙwalwa a cikin dabbobin da ake kiwon su. Duk da yake musulunci ya gaya mana ka'idar kiwon kare, haka kai ba a aje kare don jin daɗi, amma ya saba da karen nan. Karen nan ya kai shekara 8 a wajensa. Kuma a matsayin shi na dabba, shi dabban nan karen bai da wani mutumin da yake ganin mutuncinsa irin wannan mutumin. Yan uwa, kuna ji na ko? Rannan kawai sai zuciya ta raya ma wannan baturen, ni fa na gaji da kiwon karen nan, saboda kai shi asibiti, saboda ba shi abinci, saboda mai kaza. Shi kuma kare bai san abin da mai gidansa ke shirya ba. Dan haka sai wannan mai gidan ya samu wani course da zai tafi karatu. Da ya samu wani course zai tafi karatu ta ƙasa daga ƙasa da yake, misali zai tashi daga Ingila zai tafi ƙasar Faransa, zai tafi ƙasar Germany. To idan shi baturen yana Azare ne, to sai ya shiga jirgin, sai tikitin jirgin sama wanda zai tashi a Abuja. Don haka sai ya ɗauki karensa, sai ya ɗauki karensa, sai ya sa a mota, sai suka tafi da shi Abuja inda zai shiga jirgi ya tafi ina? Ingila, ko zai tafi Germany daga nan. Ina fatan kuna ganewa. Sai da ya je jirgi, aka gama boda, aka gama komai, karensa na biye da shi. Sai ya ɗauko wani abu, sai ya jefa shi kamar ƙarshen hall ɗin nan, sai ya ce da karen, "Je ka ɗauko min shi." Dama ya saba. Karen ya tafi da gudu, shi kuma ya shiga jirgi. Don haka sai aka rufe ƙofar jirgi da shi, ya bar karen a ƙasa. Lokacin da jirgin ya fara garawa, karen ya bi wannan jirgin, ya yi ƙoƙarin ya kama shi, sai ya gane jirgin nan ba zai kamu ba. Da ya tashi, ya tashi, jirgi ya ɗaga.
Gashi ya riga ya biza, ya gama komai, shi ba zai dawo ƙasa ba sai shekara 2 daidai, sai ya yi karatu ko sai ya yi aiki shekara 2 zai dawo ƙasar. Amma bai ba da karen nan a hannun kowa ba, kuma ya raba shi da gida don kar karen ya zauna gida, ya raba shi da jihar su. Shi kuma karen bai san me ya faru ba, don haka karen sai ya zauna yana kuka don ɗabi'a kare. A nan airport ɗin inda mai gidansa ya zauna, a nan karen ya ci gaba da rayuwa yana tsince-tsince. Karen da ya saba a bashi abinci da ɗakinsa da kwantarsa da komai, haka karen ya tsince-tsince kullum ya kwana. Jirgin da zai sauka sai karen ya zo kusa da jirgin, har mutane su gama sauka bai ga mai gidansa ba. Sai da karen ne ya samu wata 10 sha wata 23, wata 23 karen nan yana rayuwa a wannan filin jirgin. Ana gobe mai wannan karen zai dawo. Da daddare Allah ya karɓi wannan karen, karen ya sauka, sai ya ji ana magana, ana ba da shaida cewa mai lamba kaza a jikinsa, karen nan ya shekara 2 a nan airport din yana rayuwarsa, amma ya mutu da daddaren nan. Saboda haka idan akwai mai shi ya zo ya ɗauki karen nan. Lokacin da ya tafi ya bar karen, ya ci amana karen. Lokacin da ya ci amana karen ya bar karen, ajiya, a lokacin kuma da ya dawo nan kuma karen kuma nan karen ya mutu. Ya bar karen da rai, ya dawo da gawar karen. Baturen nan ya ta kuka, ya ta kuka, yana nadama da ba za ta taimake shi ba. Idan ka saba da cin amana har ta zai maka jiki, to shi kuma Allah zai yanke rahama da ƙauna da tausayi da soyayya tsakaninku da Ubangiji, da soyayya tsakaninka da Ubangiji. Amma da zaran ka zanto ma'abocin amana, ka riƙe amana, to Ubangiji subhanahu wataala ba zai bari ka ji kunya a duniya ba, kuma Allah ba zai bari ka ji kunya a lahira ba. Duk rintsin da ka shiga, in dai kana da amana, wallahi sai Allah ya baka mafita. Don wannan alƙawari ne na Allah, yace man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا.
Ina ruwa yake dan sha?
وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Kaga man amila salihan, duk wanda ya aiki na alheri, ɗan uwana, min zakarin aw unsa, cikin mutane ne, maza ne ko mata, wa huwa mu'min, da sharadin yana da imani da Allah, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce zan mai rayuwa, wallahi inji Allah ya ce sai mai rayuwa mai daɗi. Ina ba da labarin mai raƙumin nan akan amana. Wani mutum da ya kiwon raƙuminsa shekara da shekaru, raƙumin bai san kowa ba sai wannan mutumin. Tun raƙumin yana ƙarami har raƙumin ya tsufa ya girma, yana tare da mutumin. Shi kuma mutumin tare kare ranar sai buƙata ta taso masa, yana son ya biya wannan buƙatar, yana son ya biya wannan buƙatar, sai ya ce dole sai na sai da raƙumina. Ya ɗauki raƙuminsa ya kai kasuwa, aka sai raƙumin, ya sa kuɗin raƙumin a jaka, ya ban ma mutanen da suka sai raƙumin su huɗu, matasa mahauta ne, masu yanka na masu siya. Wallahi da suka ja raƙumin nan zuwa mayanka, sun yi sun yi, raƙumin nan ya bi shi, raƙumin nan ya bi su, ya fusata, idanunsa ya kada, yana buɗe baki yana sai ya kama mutum. Wani dattijo wanda yake hulɗar raƙumi ya zo ya wuce, ya ce da yaran nan, kai ku matasa, ina muku nasiha, ya za a yi ku rinka faɗa da raƙumin nan? Ina rantse muku da Allah, a yadda na san ɗabi'ar raƙumi, yadda ran raƙumin ne ya ɓaci, duk wanda ya riƙe sai dai ku mutu tare, ko dai ka mutu ya tabbatar ka mutu ya sake ka, ko kuma a kashe raƙumin kai kana bakinsa. Suka ce mun sai raƙumin ne, mun biya kuɗi, za mu yanka raƙumin, kuma raƙumin ya ƙi bin mu. Ya ce ina wanda ya sai muku da raƙumin? Suka ce ga can ya fita daga ƙofar kasuwa. Tsohon ya ce ku kira mai raƙumin nan, ku roƙe shi shiga muku da raƙumin nan cikin wurin mayankan nan. Da aka kira mai raƙumin, mai raƙumin da ya karɓi akalan raƙumin, yana jin raƙumin, sai raƙumin ya biyo shi har inda ake yanka raƙumin. Da mai raƙumin ne ya ɗaga kai ya ga an yanka wani raƙumi, ya ga raƙuminsa yana kallonsa, sai kuka ya zo mai raƙumin. A zuciyar shi yake ba da labari, ya ce raƙumin nan ya ƙi bin mutanen can ne saboda bai yarda da amanar su ba. Ni ko yana ganin ni mai amana sa ne, ni ke ba shi abinci, ni nake sha da shi, ni nake mai kaza. Yana tsammanin idan muka shiga da shi nan ba zan bari a cuce shi ba. Ya ce to ko yanzu na ba da raƙumin, inda Allah zai sake mai rayuwa bayan an yanka shi, ya ce ba zai kuma yarda da kowa ba. Ya ce da masu sayan raƙumi, don Allah ku yi haƙuri, na fasa da raƙumi na, ga kuɗin ku, zan koma in ci gaba da kiwon raƙumi na, ko dai in mutu in bar raƙumi na, ko raƙumi na ya mutu ya bar ni, saboda ba zan iya cin amana wa daidai da ni ba. Cin amana ne. Shi sa duk mai hankali baya da Allah ya sa.
A cikin wannan wata da ya wuce, ai yanzu August ne ko? Sai a farkon August ne. Ko dai ƙarshen July ko farkon August, direban mota ne. Mota kuma Hummer, Hummer irin wannan mota ta ƙungiya da suka rako mana. Sabuwa, ya saye ta. To shi bai da kirki. Sai ya zo gidan mai. Da ya zo gidan mai zai sha mai, sai ya tsaya gidan mai. Sai ya ce a zuba mai mai na dubu kaza. Wallahi mai zuba man sai da ya danna lambobin man, sai da ya gama zuba man, sai ya sa mai man rigima. Ya za ka ɗora min mai akan kuɗin wasu? Har manajan gidan man ya zo ya ji. Ya ce ya aka yi? Ya ce wannan mai zuba man nan ya ce na rantse maka da Allah, idan na zalunce shi, idan na ci amanarsa, na bashi da Ubangiji, idan ko shi ya ci amanata, Allah ga maciyin amana nan, Allah ka mai hukunci. Manajan ya buɗe mai wuta, za a cire kuɗin a jikin naka, ya ce ni na yafe ma ya tafi, ni zan biya kuɗin. Wallahi minti 19 da tashinsa daga gidan man, motar nan ta kama da wuta, kuma sabuwa ce. Mutane suna ɗauke kayansu, duk a gabansu aka yi mutanen da suke cikin motar nan. Sai da wani ya mai nasiha ya ƙi, ya gaya mai, ya ce to ana nuna maka yadda wuta take cin macin amana. ‘Yan uwa, daga ƙarshe bari in ba ku labarin wani likita. Wani likita ne yake ba da wannan labarin, kuma labarin na wannan likitan akwai kama hankali. Ya ce wani dattijo ɗan shekara 76 ya yi rashin lafiya, a kawo shi asibiti. Ya ce ‘ya'yansa 12, shi mutumin, ‘ya'yansa 12 su suke jinyarsa. Akwai wanda ya rubuta takarda, ya aje aikinsa, ya ɗauko hutu daga Ingila don an ce mahaifin shi ba shi da lafiya. Akwai wanda ya baro ƙasar Malaysia, yana karantarwa ne, ya zo nan Najeriya don ya jinya mahaifinsa, in ji likitan ke ba da labari. Suka kama ɗaki a miniti guda huɗu, suka biya kuɗi, kowa da tabarmarsa da shimfiɗarsa, manyan mutane fa. Ya ce idan babansa ya farka daga bacci, na ba shi magani, in ji likita. Ya ce duk 'ya'yan kowa buri yake baban ya fara magana da shi. Ya ce ban taɓa ganin 'ya'yan da suke son mahaifinsu irin waɗannan ba. Ya ce rannan da na ga abin ya bani tsoro, sai na ce da su ku fita, zan gana da shi. Na tambaye shi, na ce kai dattijo, ni ban taɓa ganin mutumin da 'ya'yan suke son shi irin ka ba. Dan girman Allah, wannan aiki kai ma Allah, Allah ya baka 'ya'ya gabaki ɗaya, ba wanda ya ƙwace maka. Sai ya ba likitan labari, ya ce ina da uwa mahaifiyata, ta yi jinyar rashin lafiya. Ya ce tsawon wata 13 nan ne ma na dalilin aji aikina. Na ce gwanda in ceci rayuwar mahaifiyata saboda amana da Allah ya ɗora min ta uwa. Ya ce duk lokacin ne mata wanki ko na gyara ta ko na tada ita na bata abinci, sai ta ɗaga hannu tana kwance ta ce ina roƙon Allah, yadda kake tausayi na, Allah ya baka ƴaƴan da za su tausaya maka fiye da tausayi. Ya ce da wanda Allah da nake so sai Allah ya ba waɗannan ƴaƴan da ka gani addu'a ce ta mahaifiya. Ya ce na bi mahaifiyata, ban samu mahaifina ina da wayo ba. Ya ce amma na lallaɓa da iyayena, kuma amana da Allah ya ɗauka maka shine duk wanda ya kyauta ma iyaye sai ma sai an kyautata masa. Daga ƙarshe, ƴan uwana matasa, mu kiyayi abin da zai rusa mana rayuwa. Ɗaya daga cikin abin da ke rusa rayuwa akwai shaye-shaye. Ɗaya daga cikin abin da ke rushe rayuwa akwai zunubi, zinace-zinace, luwaɗi. Allah ka raba mu da wannan musiba. Masu yi, Allah ka sa su tuba. Maɗigo, Allah ka kiyaye mu da wannan bala'i. Yawon banza da shiga cikin ƙungiyar 'yan ta'adda da zaman banza da mutuwar zuciya. Kai kayi NCE amma ka daina yin ɗinki. Kai baka samu aiki ba, kai baka samu digiri ka ci gaba ba, kai ka gama digiri, kai baka samu aikin nan ba, amma kuma ka iya gini, ba za ka je kai ginin ka ci sana'arka ba. Akwai masu wannan girman kan. Ka zauna turanci zai baka abinci ne, ba za ka motsa ba? Sai ka motsa, ka hada da aikinka da sana'arka. Ilimin da ka ɗauka yana da tasiri. Matasa da yawa sun kashe kansu a wajen al'amari. Yadda alarama ya haddace Alkur'ani izifi 60 da ma'anarsa, wallahi tallahi ko shakku bana yi a nan, professor, ina gaya miki, akwai alaramman da ya haddace ƙwallon ƙafa ta duniya cikin matasan nan. Wani yanzu idan ya tsallaka Ingila, kana ji na ko? An ka samu ɗan Arsenal a cikinsu, kana ji na ko? Eh, to akwai su da 'yan Manchester, manyan kenan. Idan yana baka labarin Bruno Fernandes, ko ka samu wanda suke damun mutane yanzu, ka sai yanzu ba a masu kallon ƙwallo ba masu damun mutane da 'yan Barcelona.
Wai wanda kamar aka buga, wai cewa suke su suka ci World Cup din. Ka san Pedri? Allah rama, tsakaninka da Allah, ka san Pedri? To ni ma labari ne, ni ma ban san shi ba, kawai gani nake a waya kuna nuna. To amma bari ku jin gaya muku, idan ka ƙi zama mutumin arziki za ka lalace. Idan ka lalace rayuwarka, kai ko maƙiyi gare ka, kana son ka ɓata maƙiyin ka rai, wallahi ka zama mutumin arziki, ka gama ɓata masa rai. Dan shaidan ba mai ƙiyayya da kai irin shaidan. Bai kiya ce kana limanci ba kuma ka koma boka ko ka koma bori. Ƴan uwa, mu yi koyi da rayuwar Annabi Muhammadu, mu zama to mutane arziki don mu haɗu da Allah lafiya. Mata, shekarunku ba irin namu ba ne. Yanzu shekarunku ba irin namu ba ne. Yanzu ga professor na tana kallo. Ni yanzu shekara 30 baya wallahi ina jami'a. Wata ma shekara 30 baya ba a haife ta ba. Wata shekara 30 baya ba a haife ta ba. Kuma yanzu da zan lallaba yiwu da ita, sai ta rinka cewa wallahi wani yaro na aura. Amma yanzu idan ta yi shekaru na kuma wani ya zo ya aure ta, ai ka dai ka san dai ai yayi, ka gani ni yaro ne saboda ga su professor tana zaune. Amma wallahi a tsarin mace, duk macen ta kai shekara 50 a duniya, Allahu akbar, ta fi kyau da ƙunshi. Amma yanzu kaga za ta sa 24 hours, ta sa eye shadow. Dama mai tarbiya ba ta sa eyelashes. Ka san eye shadow irin wanda kana sayo matan ka din na malam Allah rama. Ka san Allah rama ma a gida wai baby ake ce mai baby. To nan zan dakata, amma ina muku wasiya ƴan mata, ina muku wasiya samari, idan mun gama sai ka zauna har gobe. Saboda haka ina ba ku wasiya don girman Allah, ku riƙe amana kan ku riƙe amana iyayenku, ku yi ƙoƙari ku zanto mutanen arziki. Kada a rinka cewa ai wane shine mara kunya a makaranta, ba kai gwaninta ba. Kada ka kuskura a rabu da kai ana nadama zama da kai. Ka zanto mutumin arziki, mutum kirki wanda za a yi koyi da kai. Allah ya muku albarka, Allah ya faranta muku rai, Allah ya biya muku bukatunku na alheri. Shugaban wannan makaranta, wannan baiwa Allah, mutum ya arziki, mutum ya kirki, wacce idan tana turanci kai ba za ka ce a Najeriya kake ba. Allah malam, shi yasa idan za ku rinka yin turanci ku rinka yi a hankali. Amma bari in tuna mata da wani malamin su ko kuma abokin ai malamin su ne, ai Professor David Joy da kuka zauna da shi a Bayero da basu ke tuna shi, wani baturen Ingila, abokin professor. Kin san zaman shekarar 34 a Kano, yadda nake Hausa haka ya koyi Hausa. Wai sai ya je Jos, ya mutu, sai ya je Jos, zai dawo, zai zo Zaria Ahmadu Bello University, sai ya shigo mota haya, sai mutanen motar Hausawa sai suka fara gulmarsa, ba san yana jin Hausa ba. Wallahi sai suka fara gulmarsa, sai suka ce kai, kaga wani mai jan kunne, ba za su ce bature ba dan kada abin nan. Duk inda kaga irin waɗannan fararen sun zo zalunta mu za su. Yanzu sharrin da mutumin da ya kunso ya kawo mana da duk su gama, yace sai da aka zo wani gari a jihar Kaduna ana ce ma garin Fambeguwa, sai direban yace za a yi sallah, shi kuma yana sai kama ruwa, tunda shi ba sallah yake, bature ne. Sai ya ce da direban, duk cikin masu zagin nashi, sai ya ce da wani na gabansa, ya ce don Allah malam ɗan za ku ɗaka ɗan kaɗan ɗaga mu wannan kujerar nan tsallaka in kama ruwa in dawo. To yanzu kai da ɗan turancinka ka je gaban sahajiya, idan ka je ka tadda na gaba da kai ka rinka lallaɓawa. Professor Sani Hamisu Rakaka na Jami'ar Bayero malami na ne. Wallahi ya bani labari, yace ya shigo makaranta da wasu yara 'yan haya Islam. Yace duk santa tsaye na larabci sai sun masu yi bayohi illa wajen 22. Amma suna ta larabci, inna kaza ya aniya ani, inda kaje bahaushe na ya aniya ani, to yana neman kalma ya hada ta. To idan ka zo cikin wanda ya fi ka rinka lallabawa, kowa na gaba da gabansa ne. Ku zanto masu ladabi, ku daraja iyayenku, ku daraja da malamanku, ku daraja wanda Allah subhanahu wataala ya daraja shi, ku daina wasa da sallah, ku gudun zunubi. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya tara mu ya zuwa mu gidan aljanna. Malam Isa Harun, idan mun shiga aljanna malam mun huta da wannan wahala. Za mu baza capacity wallahi. Ba magana cefa ne, ba maganar yunwa, ba maganar teloli su rinka bata maka lokaci, ba magana kana roƙon shi da Allah a zo ko sallah ba a yi an shiga aljanna saboda daɗi. Allah dai kai mu gidan aljanna. Idan mun haɗu ko ka gani ina bacci ka tashe ni, ba matsala insha Allah. Allah ka rufa mana asiri.
Allah ka yafe mu iyayenmu. Mai girma Professor Hajiya Sadiya Asabe Muhammad, muna roƙa miki Allah ya sa ki gama wannan aiki lafiya, kuma Allah ya haɗa ki da mutanen arziki. Ubangiji ya tsare miki mutuncin ki, ya shirya miki zuri'a, ya cikin iyayenki. Duk wanda yake nan, Ubangiji Allah ka biya mai bukatunsa na alheri. Ba mamaki a nan muna wa'azi akwai shugaban ƙasa, wata ran zai tuna ya ce, ai lokacin muna makaranta su Aliyu Rashid Makarfi suka zo suka yi mana wa'azi, yanzu ya zama shugaban ƙasa. Muna nan muna wa'azi, mu muna nan muna wa'azin mu. Ba mamaki akwai gwamna a cikin ku nan, akwai minista a cikin ku, akwai provost a cikin ku, akwai vice chancellor, akwai first lady, akwai professors a nan wurin. Allah ya muku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Dr. Aliyu Rashid Makarfi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wannan gwalagwalan kalmomi da aka bayar da su, ayoyin Alƙur'ani, Ubangiji Allah madaukakin sarki ba mu ikon aiki da su. Allah ya ɗora a mizani. A tare da shi Alarama Abdullahi Babba Itas, muna godiya, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. A lokacin da malam yake gabatar da lakta, mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin iyayen ƙasa, Alhaji Abdulkadir Alishina, da yake shi garin Azare, yana muna alfahari da idan mai da duk lokacin da aka gayyace shi irin wayannan tarurruka na
Ajiye shi a kan wajen ba ya ba su.
Muna marabtar MSS official daga Bauchi State University ga ɗau, muna godiya da halarci da zumunci. Allah ya saka da alkhairi. Muna marabtar ɗaya daga cikin maluman cikin garin Azare wayanda suke gabatar da tafsiri, kullum muke ƙaruwa da su, Malam Abdullahi Abdulmumin. Sannan muna marabtar wakilin ɗan majalisa mai wakiltar Honorable Zakariya Sale Mai Gero, member State House of Assembly, muna marabtanka wadda wa Usman Aminu General ya wakilce shi, Allah ya saka da alkhairi. Muna marabtar Sarkin Fulanin Misau, sannan muna marabtar Baban Amir, uba a gare mu, Sheikh Ilyasu Yusuf Ilyasu, limamin waje, member Council of Ulama Dutse Emirate. Muna marabtar wayannan bayan Allah zuwa wannan taro mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.